Yau ina so za mu yi magana akan rayuwa mafarki ce, amma abin da ya fi firgitawa shine mutane da yawa ba sa son su farka, suna so su ci gaba da rayuwa cikin mantuwa, cikin sakaci, cikin jin daɗin wuce gadi. Amma gaskiyar magana ita ce wannan mafarki zai ƙare, ko kana so ko ba ka so. Ya kake so ka farka? Da farin ciki ko kuma da nadama? Ka tuna da lokacin da kake farin ciki da wani abu, da don wani abu a duniya. Wani lokaci bayan lokaci ka ga ya wuce wannan abun, ya zama tarihi. Haka rayuwar gaba ɗayan ma take, za ta wuce kamar mafarki. Yanzu ka tsaya ka yi tunani, me kake yi da rayuwarka? Kana amfani da ita ne yadda ya dace ko kana ɓata lokacinka ne? Kana da lokaci a yanzu, kana da dama a yanzu, amma wata rana wannan daman za ta ƙare. Kada ka jira lokaci da zai yi maka wahala. Ka gyara. Kada ka jira sai lokacin da nadama za ta zo maka, a wannan lokacin ba ta da amfani. Ka fara yanzu, ka gyara abin da ya lalace, ka nemi gafarar Allah, ka dawo gare shi da zuciya mai tsabta. Ka daina cewa zan yi daga baya, domin ba ka da tabbacin wannan bayan zai zo ne ko ba zai zo ba. Wato rayuwa mafarki ce, kuma kowanne mutum zai farka a wani lokaci. Abin da nake so ku gane shine wani idan ya farka da wuri ya gyara rayuwarsa, to wani fa, wani kuma zai farka ne a makare. Lokacin da komai ya riga ya ƙare, ba ka da yanda za ka yi. To ya kamata a ce tun yanzu ka yi wa kanka karatun ta natsu. Kai wanne kake son ka zama? Wani irin abu kake so ka zama a rayuwarka? Me kake so ka yi wanda mutane za su yaba kuma za su goya maka baya, sannan kuma za su yi farin ciki, sannan kuma za su amfana a tare da kai? Ka sani cewa duniya ba gida ba ce, hanya ce kawai. Muna wucewa ne, muna tafiya ne zuwa wani wuri mafi girma. Kada ka bari duniya ta ruɗe ka. Kada ka bari jin daɗi ya sa ka ka manta da abin da yake da muhimmanci a rayuwarka. Domin duk abin da ka gani, duk abin da kake so, duk abin da kake bi zai wuce, zai barka wata rana, ko ka bar shi ko shi ya barka. Da haka jama'a mu kula, rayuwa mafarki ce amma lahira ita ce gaskiya. To ya kamata mu san da wannan gaskiya domin mu gyara mu'amalarmu, mu gyara rayuwarmu, mu gyara yadda muke tafiya da rayuwarmu. Ka shirya don wannan gaskiyar. Ka gyara zuciyarka, ka gyara ayyukanka, ka gyara dangantakarka da Allah. Domin idan ka farka ba za ka sake samun wata dama ba, domin Allah shi ne yake baka dama. Don haka sai ka yi amfani da daman da Allah ya baka a lokacin da ya baka. Don haka yau kana da lokaci, gobe kuma fa ba ka da tabbacin cewa za ka samu wannan lokacin da ka samu a baya. Don haka mutane mu yi ƙoƙari mu kiyaye wasu abubuwan domin mu zauna lafiya, mu samu nutsuwa cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon tashi daga wannan mafarki kafin ya ƙare. Ya sa mu kasance cikin masu shiri, ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe, ya sa Aljannatu Firdausi ita ce makomanmu gabaki ɗaya. Da haka ina kowa fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya ci gaba da rufa mana asiri, Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Da wannan abin zai tashi. Shi ne yake zama tushe a halayensa na gaba, da idan ya taso a cikin gida mai cike da ladabi da soyayya da kuma tsoron Allah, za ku ga 'ya'yanku sun tashi da wa'innan halaye masu kyau. Tarbiyya tana farawa ne tun daga gida, ba daga makaranta kaɗai ba. Gida shine makarantar yaro na farko da yake fara shiga kafin ya je ya shiga wani makarantar. Ya kamata ku gane da wannan. Wato uwa da uba suna da. Sannan yaro idan har baya samun kulawa daga wurin iyayensa, yana iya zuwa ya je faɗa cikin wani halaye na daban wanda bai kamata ba. Da haka yaro yana buƙatar kulawa a wurare da dama saboda shiga cikin miyagun abokai ko kuma su fara sa shi ya dinga wasu irin halaye marasa kyau. Wani abu mai muhimmanci a tarbiyyar yara shine Ladabi da kuma girmamawa. Yaro mai tarbiyya ne wanda ya san zai girmama manya ya kuma mutunta ƙanana. Wato shi ne zai dinga sa ya gane cewa ka mutunta na gaba da kai abu ne mai muhimmanci a rayuwa. Sannan kuma abu na biyu shine a kula da irin abokanan da zai hulɗa da su, saboda abokanai suna da tasiri sosai a lalatawar rayuwar yaro ko kuma su zama su ne abin da za su taimaka wa yaro. Idan har yaro yana da abokai nagari, to za ka ga yaronka ya taso da nagarta. Idan kuma Allah ya haɗa shi da abokanai marasa hankali, sai ka ga shi ma ya kama duk wannan halaye da wannan tarbiyya da aka koya masa, duk zai koma yana irin halaye mara kyau irin wanda suke yi. So ya kamata mu fahimci cewa hukunci ba wai a ɓangare na tarbiyya ne ba kawai, amma kuma dole sai ka kasance mai sa ido, dole sai ka kasance mai hikima. Yawan duka ko kuma tsawa ba shi zai sa yaro ya nutsu ba. Yawan ka zama kai ne mai ka ja shi a jikinka, sannan kuma ka dinga mishi magana cikin hikima, cikin nasiha, yanda zai fahimci me kake nufi. Amma ba wai kullum ka zo kawai shi kenan ba za ka tsaya ka saurari me yake faruwa ba, kawai sai da kai ka kai duka. Dan akwai irin wannan iyayen masu irin wannan halayen. Sannan kuma ka fahimta da kuma tattauna idan yaro ya yi kuskure, a zauna da shi, a yi masa bayani cikin nutsuwa. Wane, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata ka yi, kar ka yi kaza, babu kyau. To wannan kai masa magana cikin salama, cikin fahimta, zai iya amfani da wannan kuma ya gyara kuskuren da ya yi. So akwai kuma manyan kuskure da iyaye ke yi wajen tarbiyyar yara. Ɗaya daga ciki shine rashin kulawa da su saboda yawan aiki ko kuma shagaltuwa da rayuwa. Wasu lokacin yawan rashin sa ido akan yaro yana kawo masa babban cikas gaskiya. Da haka a ƙarshe, tarbiyyar yara ita ce tushe ga al'umma mai kyau. Iyaye, malamai da dukkan manya suna da rawa, suna taka rawa sosai a wajen tarbiyyar yara. Idan muka kula da tarbiyyar yara, za mu gina makoma mai kyau ga al'umma gabaki ɗaya. Kuma idan muka kasance muna kula da abubuwan da suke yi, sannan kuma muna fuskanci matsalolinsu gabaki ɗaya, to insha Allahu za mu gane yadda suka dosa, sannan kuma za mu ɗora su a kan hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum.